Ta babul baki'a.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Bara na fara yin bismillah in biyanta da hamdulillah. Godiya ta marar iyaka nake ta yi gunka Rabbu Jalla. Kayi mun baiwar ziyartar shugaban halittu jimilla. Ka dinga hore mun na koma ba iyaka, amin ya Allah.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Tare dumbin salatukanka har abinci ga annabina. Sa sahabbai da 'yan gidan shi har mahaifan shi 'yan aljanna. Sa waliyan da sun riƙe shi sun riƙe san shi san amana. Kamar babanmu Baba Sidi mai yada ƙaunar Rasula.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Yan uwa, a zance zan yi akan ziyarar da na yi Madina, inda kowa yake ta fatan zuwa a kullum dare da rana. Can nake so na ɗan yi maganar abin da na ganewa idona, da wanda gabbai na da ruhi sun kana so gaban Rasula.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Duk da shauƙin daban-daban ne, kowa da gwargwadon nashi harka. Abinda wannan za ya riska ba lallai ba wancan ya riska. Gwargwadon shauƙin da ke ranka, gwargwadon riskar rabanka. In ka je gun za ka gane me nake nufi wata
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Wani sirrin idanuwanka za a buɗe masu ganshi, wani ko gangar jikinka za ya nashe ka dinga jin shi. Wani ya fi ƙarfin wa'annan, sai dai a buɗe ruhi a sashi. A lokacin za ka ji ka babu kai fana'i cikin jama'a.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Na yi dacen samun wa'annan gaba ɗayansu ba zan rufe ba. Na gani na ji na ariska abin da ba zato bai zata ba. Ban faɗa dan fahari ba, a godiya ce ga Rabba. Shi ya ce in ya ma kazantar godiya ce, alhamdulillah.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Ina shiga babun salami sai jiki ya bar hayyacin shi, dan kwa ya zo wajen da Allah ya tara komai da komai shi. Take ruhi ya ɗauka na mai na girmamawa ga annabin shi, wanda hakan ta sa aka yi mai kashafin ganna ganna jimla.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Ni dai da na je abin da na gani ya fi ƙarfin harshe ya furta. Ba kwatancen da zai kwatanta wa masu ji na su ɗau fahimta. A ainihin yadda yake hakika babu kalmar bare na furta. Ga kaɗan dai zan ɗan karanto cikin bayanan bi izinin wa.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Na ga haske na ɗauka caji ga wanda shi ke haskaka shi. Na ga sanyi na zuƙa sanyi ga wanda shi ke sanya yashi. Na ga ƙamshi na ɗaukar ƙamshi ga wanda shi ke kamsa sashi. Na ga daɗi na ɗibar daɗi ga wanda shi ke daɗaɗa shi. Can na samu buɗi tsugunne yana ta maula ana ta bashi. Can na samu samun da samuwa ke ta dalli da samuwar shi. Can na samu rahamar da rahama ke intishari a madadin shi. Can na riski ainin aminci yana barance ga mai gidan shi. Can na hangi girma a duke yana ta nema a ceci bashi. Ga karamci yana ta maula gaban ma'aiki a karrama shi. Ga buwaya tana ta roƙon annabi na ta sarrafe shi. Matsayi ma na ta layi suna ta fadanci gare shi. Ɗaukaka ta zube gaban shi tana a neman ɗaukin shi. Ilimai sun durƙufa suna ɗaukar ilimi gare shi. Zahiri na ta kai da kawo ya kasa ya zai bayyana shi. Baɗini sai gumi yake yi ya kasa ɗaukar matsayin shi. Naga hankali ya suluki lamarin ya fi ƙarfin shi. Ga sarauta ta zama baiwa na ta neman ta gomashin shi. Kaddari ma yana ta roƙon mai kaddarawar ya kaddara shi. Naga iko kamar bashi ba yana barance ga takamar shi. Naga dama tana ta neman daman makidu a gunshi. Naga yarda tana ta roƙon samun yarduwa gare shi. Naga gata yana ta neman a taimaka mai a gata tashi. Walwala na barar kulawar mai kulawar da bakinin shi. Madadi na ta miƙa hannu gun ma'aiki ya bunƙasa shi. Natsuwa ta kasa natsuwa na ta neman shiga gurin shi. Shiriya ta yi kansu da kanta na ta neman shiriyar shi. Can na riski gani a Gani ya gan shi. Na ga jima yana arabe yana ta san mai jin ya ji shi. Na ga sauti yana ta roƙon mai ambatawar ya ambace shi. Na ga albarka a gefe na ta sharɓar tabarrukin shi. Rabautuwa na ta sharɓa makiyaye mata ɗauki agajin shi. Arziki ya zamo talaka bara yake yi a arzita shi. Can na hangi daraja maraice tana ta roƙon tabarrukin shi. Nasara na ta sharɓa kuka bara take yi a arzikin shi. Can na hangi ƙeyar yanci yana ta san mai gida ya gan shi. Na gani imana ta roƙon ya taimaka mata da damshin shi. Na ga tsira yana ta roƙon tsira gun sannadin shi. Ga risala ga nubuwa sun zube suna kai ishe shi. Ga wulaya kwanta da rana a neman suturar shi. Nan na ƙara gane komai yana buƙatar lamunin shi. Nai ta kukan ido da ruhi saboda murnar ganin isar shi. Duk an ba an baibaye shi ana ta kai buƙatu gare shi. Na rasa me zan faɗa amma sai na kama kuka da godiyar shi. Ban an kare ba sai gani babul baki ana yi sharkaf da kwalla.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Na ga mamaki a gefen ƙofar yana ta sharbar mamaki. Yayi jigum an gure sanin shi fagen sanin buwayar ma'aiki. Sai na ce dakata mamaki, kar ka faro wa kanka aiki. Lamarin shugaba daban ne, masanin shi sai dai ya Allah.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Babu ba za a yi shi ba, shi kadai ne kam halitta. Wanda kullum ake walayi aje a gaishe shi dan cancanta. Ko da lada ko babu lada dole ne kawai ya wajabta. Ba iya mutane ba a'a mala'iku da aljan jimilla.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Har da Allahu ko da yaushe na ta kai gaisuwar ɗayanta. Shi da kanshi ma ya wajabta wa kanshi gaishe da abbabinta. Ya sa mala'iku kaf a ayar ya gayyato muminai cikinta. Ya ce yi sallu na kunji ayar alan nabi sirrin risala.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Ko da yaushe fadar ma'aiki babu yankewar halitta. Gabas da yamma kuɗin arewa ana ta cincirin dan ziyarta. Sanda yan can za su yanke sanan nan gun za su kaita. In kaga an tsai da ziyarar to kula an ta da sallah.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Da an ce assalamu alaikum zaka ga ana rige rigenta. Take babu salamu zaka ga an cike dan kam cikinta. Ba masaya ko ta tsinke an hudo shi bangon halitta. Wanda kowa da shi ya jingina mai taska mai daula.
Na shigo ta babu salami, na fito ta babul baki'a.
Shugaban kowa da komai makaɗaici a kaddarin shi. Babu ɗan da zai je Madina bai shiga ba taitayin shi. Ko mahaukaci in ya je ta sai ya dawo hayyacin shi. Ya fahimci lallai ma'aiki shi ne isasshe tak da Allah. Nabi. Ya ma'aiki ka karɓe ni, gani na zo ka rungume ni, banda kowa ka tallafe ni, shugabana ka agaje ni, na yi rauni ka karfafe ni, ka yi mun kara kara bani, abinda ya fi ƙarfin bayani. Ya nabi sirrin zamani, su makamatu zu makani, su hurmatu zuwa auni, kai ne ƙwarratul uyuni, fasihun sahibul bayani, yarda in so ka dan kai ka tsare ni yan kila ko wakala. Alhamdulillahi nan nake so na dan takaita baitin kasidar, sai a nan gaba in na koma zan ta ƙara tsaro da shidar, in ta kakkawo bayanan abin da na gano gun ziyarar. Allah ka sako da yaushe na so zuwa wajen ka kira na Allah. Amin. Bijahi sayyidil anami sallallahu alaihi wasallam.